An bayar ne don aje a kiwata, wata ta haifi wata, daga nan ba san iya inda arzikin zai tsaya ba. Kuma idan an ba da wannan tallafi, akwai lokacin da za mu zagayo, duk wanda muka ba, mu je mu duba, mu tabbatar cewa wannan kiwon ana yi. Idan muka je muka tabbatar mutum baya yin wannan kiwon, za fa mu kama shi, sai kuma ya biya mu. Saboda an yi ne domin a rage wani raɗaɗi, musamman kuma ta wannan abin yana muku amfani. Duba da wayanda suka karɓi na wancan lokacin mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, har yanzu wasu wannan abin ya zama musu arziki, suna nan suna juya shi, ya fita daga dabbobi ya koma gidaje, wasu ya koma kasuwanni. So muna jan hankali akan wannan. Mai girma gwamna ya ba da wannan tallafi ne don wannan tallafin ya zama arziki a gare ku ku mata, wanda har wannan dalilin zai sa ku taimaka mazaje. Wannan muna jan hankali a gare ku, dan Allah dan Annabi, duk wanda ta karɓi wannan tallafin na dabbobi ya yi ƙoƙari ta alkinta su domin 'ya'yanta su amfana, domin muna sa ran har jikoki ma za su amfana. Mata, an ji abin da aka ce. Mata, an ji saƙon Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mata, an ji saƙon gwamna. To, wanda Allah ya azurta su da raguna, akwai abinci da za a ba su, amma ba za su karɓa yau ba, sai Allah ya kai mu gobe. Duba da kun ga yanzu ma latti muka yi wajen towa daga can. So can a ɗan batta ne, a ɗan battan kuma shi ma a nan akwai gosu da wasu sun riga wasu, wasu sun riga wasu. Haka dai wannan kafin na zo nan ma kusan na yi jan ido, don wanda suka raka ni sun san ma me ya faru. So sannan su kuma masu ragunan, again, akwai magunguna, su ma magungunan sai gobe za mu karɓa. Mun karɓo wasu, amma ba za mu iya bayarwa ba saboda ba su kai, ba su complete yadda muke so ba. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu karɓa mu haɗa da abincin mu ba su. Duk wanda kuma ta samu rago, akwai abinci buhu 3. Abincin nan buhu 3 da shi za ta je ta ci gaba da juyawa, kaga an ba ta jari. Wanda kuma suka samu awaki, su babu abinci, su za su je su ci gaba da kula da su, su tun da za su hayayyafa. In Allah ya sa sun hayayyafa, su kun ga wannan riba su daban ce da ta mai da raguna. So wannan shine a taƙaice bayanin da zan yi. Allah ya sa kamar yadda muka zo muka karɓi wannan tagomashi, Allah ya sa ya zama albarka a gare mu, ya zama albarka a gare ku, ya sa kuma ranar zaɓe mai zuwa 2027 ku dinga siyo abubuwa kuna kawo kuna ba mata yan uwanku su zaɓi Abba Kabir Yusuf. Ku fito da kuɗaɗen ku, ba ku a baku ba, ku fito da cewa kuma kun zo ku ba Injiniya Dr. Abba Kabir Yusuf wannan gudunmuwa, shi ma ta mutane su ƙara zaɓen shi. So wannan muna gode muku.
Canja. To za ku iya sai da su ku zare riba. To shi yasa kuka ga su an ba su domin wata 3, wata 4 za su iya canjawa. To za mu kirawo mai gayya mai aiki, shugaban jam'iyyar NNPP ta Ungogo Local Government, Alhaji Biliya Musa, kuma tsohon ciyaman na CRC, shi ya ɗauke mu ya ɗora mu. Kuma abin da ya sa kuka gan shi a nan, so yake ya sake mana karatu mu hau kan layi mu ga yadda ake yi. Jagora, a hawa.
Aka tafi.
NNPP.
Sabuwar Najeriya.
NNPP.
Sabuwar Najeriya.
Sabuwar Najeriya.
Ci gaban ƙasa.
Kwankwasiya.
Amana.
Kwankwasiya.
Amana.
Kwankwasiya.
Amana.
Najeriya fa.
Sai Kwankwaso.
Najeriya.
Sai Kwankwaso.
Allah ya ba Kwankwaso. Kano.
Ta Abba ce, ta Abba ce.
Kano.
Ta Abba ce.
Ungwaggwamin Jibir.
Ta Sani Wakili ce, ta Sani Wakili ce.
Ungwaggwamin Jibir.
Ta Sani Wakili ce.
Ungwaggwa majalisar jiha.
Ta Aminu ce.
Ungwaggwa majalisar jiha.
Ta Aminu ce.
Kano Central.
Ta Hanga ce.
Kano Central.
Ta Hanga ce.
Mai girma shugaban hukumar CRC na ƙaramar hukumar Ungogo, masu girma shugabanni na wannan hukuma ta CRC, masu girma shugabanni dattawa wanda suka gajiya suka ga yau kuma ke ta damawa da su ba su gaji ba, suke ta ba wannan tafiya ta Kwankwasiya gudunmawa, Alhaji Hussein Kura da Alhaji Abubakar Da, masu girma jami'an tsaro, Shugabannin jam'iyyar NNPP na wannan ƙaramar hukuma da mazaɓu, mata 'yan gwagwarmaya masu kishi, waɗanda suka zaɓi 'yanci, suka tabbatar da gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf, salamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Farko muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana wadda dama muke ta jiran zuwanta. Tun da aka yi zaɓe kuka ba wa Abba ƙuri'unku, kuka tabbatar da shi a gwamnan jihar Kano, mu mun san za a yi haka. Yau aƙalla a cikin kwana 100 da bata ƙarasa ba, Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ebi mutane dubu kusan biyar, 4,400, ya tabbatar da ba su wannan jari, kowace ƙaramar hukuma mutum 50 irin ku, wanda za a ba su wannan awaki da raguna domin gudanar da rayuwa. A shekara 8 da waɗancan mutanen suka yi, ni na tabbatar ba za ku iya nuna min mutum ɗaya tak a faɗin ƙaramar hukumar Ungogo da ya amfani wannan abun ba.
Babu.
Babu. To alhamdulillah, mu gode wa jagoran mu Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Mu gode masa domin wannan dashe ne na mai girma jagora Injiniya Dokta shugaban 'yan siyasar Najeriya Rabiu Musa Kwankwaso. A gwamnatinsa an yi, an ba da awaki, an ba da tumaki, an ba da shanu, an ba da jari iri-iri, an gina al'umma, mutane sun ginu. Bayan tafiyarsa ya kawo mutumin da yake ganin amininsa ne wanda zai ɗora da irin waɗannan abubuwan. Aka samu matsala. Ashe ashe. Yan shekara 8 banda wahala ba abin da yake ba mata a jihar Kano. Ya zo ya soke kuɗin, ya dawo da biyan kuɗin makaranta. Ya dawo ya cire magungunan asibiti da ake bayarwa. Ya zo ya soke ba wa mata jari. Duk wani tallafi da ake ba talaka, waccan gwamnatin da ta fice ta tsintsiya, tsintsiyar tsiya, ta zo ta share. Yau gashi a kwana 100, Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya dawo da wannan tsari. Ya rage kuɗin makaranta a cikin kwana 100 nan. Wanda yake biyan naira 50,000 ya dawo 25,000. Mai biyan 30,000 ya dawo 15,000. Wanda yake biyan 20,000 ya dawo 10,000. Wannan abin alfahari ne a gurin dukkanin ɗan Kwankwasiya, a gurin dukkanin mai ƙaunar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Domin wannan gwamna Abba Kabiru Yusuf ya yi abin da ya kamata. Saboda haka a yau gashi a wannan ƙaramar hukuma ta mu ta Ungogo za a ba ku awaki guda uku uku, za a ba ku raguna guda biyu biyu, ku 50 ɗin nan ga su a nan kuna gani zahiri, raguna guda 60 da awaki guda 60. Girma jagora Rabiu Musa Kwankwaso da Injiniya Abba Kabiru Yusuf da gwamnatin mu ta jihar Kano, burin su ku alkinta wannan abin. Mu zo kamfen ko mu je dubawa, mu tabbatar da cewa wayannan awaki guda uku uku da muka baku, mu samu sun zama guda 30 30. Raguna da muka baku ƙwaya biyu biyu, mu same su waɗannan raguna sun zama garken tumakai da raguna. Ina roƙonku don Allah da kada a sayar da wannan kaya. Ku yi ƙoƙari ku riƙe, idan kun riƙe zai taimaka muku. A sanda ake zaɓe, an zo ana ba ku taliya, an zo ana ba da kuɗi, aka samu marasa kishi har suka sa waɗancan mutanen ƙuri'a. Har ma suke tunanin suna da wasu mutane a jihar Kano, wanda mun san jihar Kano ta mai girma jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ce. Jihar Kano ta Injiniya Abba Kabiru Yusuf ce. Jihar Kano ta 'yan Kwankwasiya ce. Babu wani mutum da ba ɗan Kwankwasiya ba ne a jihar Kano sai mara kishi. Ina jan hankalinku da Allah ku zama cikakkun masu bin ɗariƙar Kwankwasiya, ku tabbatar da cewa kun yi abin da ya dace a wannan tsari. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba zan tsaya a nan. Ina muku fatan alheri da fatan wannan abin da za ku amfana a yau, Allah ya sa dukkanin zuri'ar kuma su amfane shi. Allah ya sa idan mun zo sai dai ku zo ku dinga mana Ba da tallafin irin wannan jarin ga wasu mutanen kuma. Mun gode, salamu alaikum warahmatullahi.
A yanayin dare da nisan wasu, za mu haƙura da jawabin kowa, amma ba wai don ba masu yi ba, akwai iyayen jam'iyya ga su can a zaune, amma muna neman alfarma saboda iyayenmu mata su koma gida da wuri, da Allah su yi haƙuri. Za mu fara program, amma muna so a cikinku a samu mata biyu su sa mana albarka a cikin wannan kyautar da aka yi aka baku, ku yaba, ku nuna farin cikin ku da jin daɗi. So a ciki muna so ku bada mata biyu waɗanda za su yi magana. Ko a da ce ma, alhamdulillah.
Fatan alkhairi.
Sai ki faɗi suna daga mazaɓarki.
Ina mazaɓar Rangaza, ni suna na Rahinatu Musa, ina daga mazaɓar Rangaza. Mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara nisan kwana, ya ƙara jinkiri mai amfani, Ubangiji Allah ya daɗa yaukakawa.
Amin.
Mun gode, mun gode. Ubangiji ya sa daga gwamna ya zama shugaban ƙasa. Allah ya dafa mana, saboda mu tinkahon mu daman wannan aiki da ya fara daga kan mata, saboda mata su suka sha wahala, suka doku, aka yi dambe, aka yaga riguna. Dan ni a ciki ina da lokacin da na kama rigar wani ƙato ya yi sa'an ubana na yaga shi, saboda ya ce sai mun tsintsiya, na ce na tsintsa wa uwa ka hine na yaga. Wallahi a yanzu alhamdulillah mun gode, kuma gashi ina cikin wannan kyauta ta Rabi'u Musa Kwankwaso. Alhamdulillah, mun gode, Allah saka.
To.
Ya kafa alkhairi ko?
Alhamdulillah, alkhairi daga nan jikoki har ƴaƴaye har tattaɓa kunne ina tunƙaho in Allah da sai sun samu wannan kyauta tashi.
Kuma sha Allah.
Allah mun gode.
Sai wa kuma?
Assalamu alaikum, sunana Samira Usaini, a mazaɓar Bacirawa. Wannan abin da aka yi mana, Allah isaka da alkhairi. Dan gaskiya ba mu taɓa ganin gwamnati wadda za ta mana adalci irin wannan ba. Tun yanzu mun fara ganin adalci, bare kuma a ce nan gaba an fara wannan ɗinsa. Allah ya bashi ƙwarin gwiwa, Allah ya sa ya zama shugaban ƙasa nan gaba. Allah ya taimake shi, Allah ya taimake shi, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
A chairman, za mu tsaya haka. Muna so da Allah a 'yan social media su tsaya daga haka. Mutanen da za su iya kamo dabbobin nan za su kamo, mata su tsaya a nan da Allah duk wanda
To alhamdulillah, kamar yadda dai kuka ji, wannan program ne da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin a injiniya Abba Kabir Yusuf na raba tumaki da awaki ga wasu daga cikin matan karamar hukumar Ungogo. Wannan shiri dai ana yin sa a duk faɗin jihar Kano a yau, inda mai girma gwamna ya ba da umarnin a raba wa'annan tumaki da awaki ga wasu daga cikin mata 50-50 a kowace karamar hukuma domin su je su yi kiwo a samu arziki mai yawa. Kuma dama can gwamnatin Kwankwasiya, idan ba ku manta ba, ta shashayin irin wannan program din, kuma da yawa mata sun amfana, kuma har yanzu wasu suna nan suna ci gaba da amfana da wannan shiri, domin har yanzu akwai garke da na sani na wata mata da yake na tumaki da awaki irin na injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. A yanzu kamar yadda kuke ji, za a fara rabon waɗannan tumaki da awaki. Kamar yadda aka faɗa, waɗanda suka rabauta da awaki za a ba su bunsuru guda ɗaya da kuma awaki guda biyu. So kamar yadda kuke gani, gashi nan dai, kamar yadda kuke gani, yanzu an fara ɗauko waɗannan tumaki da awaki. Gashi wannan za a bawa ɗaya daga ciki.
A sa igiya, a sa igiya. Sun zo da igiya, ba ta igiya ta sa.
So kuna gani dai, gashi dai Binta Ado ita ce ta rabauta da wannan awakai guda uku. Kamar yadda kuke gani, za ta ɗauka, za ta fita da su da tafi gida insha Allah.
Tsaya tukuna.
So alhamdulillah, an fara ne da mazaɓar Ungogo, inda yanzu Binta Ado gashi nan za ta ɗauka ta tafi gida da waɗannan awaki guda, Binta Isa, awaki guda uku, gashi nan ta karɓe su kamar da kuke gani. So yanzu ga wata Binta Isa, ita ma an kirawo ta. So gashi nan dai, kamar da kuke gani, ta karɓi wannan awaki na ta guda uku.
Ba za a ce kowa sai.
So wannan dai gashi yadda take tafiya kenan, abubuwan da suke tafiya kenan, kuma za a ci gaba da rabon nan insha Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da dukkan sauran mataimakansa da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo da mai girma kakakin majalisar dokokin jihar Kano, Right Honorable Jibril Ismail Falgore, da sauran 'yan majalisar dokokin jihar Kano, kwamishinoni, 'yan majalisar tarayya, sanatocin mu guda biyu, Kawu Sumaila, Rufa'i Sani Hanga, da sauran kwamishinoni da suke a cikin wannan gwamnati. Muna fata Allah ya ci gaba da yi mana jagora, Allah ya taimaki gwamnatin Kwankwasiya ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ba mu nasara, ya sa wannan abin da ake yi ya zama sila arzikin waɗanda aka taimaka, ya sa kuma ya zama sila idan mun zo zaɓen 2027 mai albarka mu ci zaɓe ba tare da an sha wani wahala ba. Domin kamar da muke gani, insha Allah, al'umma sun gamsu cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf mutumin arziki ne, zai kwatanta adalci, kuma da yardar Allah za a samu gagarumin nasara a gwamnatinsa. Masha Allah, alhamdulillah, muna godiya, Allah ya saka da alheri, bisala.